To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa kuma labari mara daɗin ji ga magoya baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Thibaut Courtois, an tabbatar da rauni da ya samu, kuma a halin yanzu bisa ga sakamako da yake fitowa biyo bayan an fara yi wa mai tsaron ragar gwaje-gwaje, ya tabbatar da cewa Thibaut Courtois zai rasa wasan Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético na ranar Lahadi mai zuwa, wato Madrid Derby kenan. Zai rasa wannan wasan. Sannan kuma rahoto ya ƙara da cewa raunin Thibaut Courtois ya fara munana a halin yanzu. Ana kyautata zaton cewa idan har aka ci gaba da gwaje-gwaje ma Thibaut Courtois, ba lalle bane ya iya buga wasan Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich wanda za a buga matakin quarter final a gasar Champions League. So magana ta gaskiya, wannan labari ne mara daɗin ji ƙwarai da gaske ga Madridistas a ce Thibaut Courtois ya tafi injury. Ku dubi ta yadda yake cire ma Real Madrid ƙwallo, da ƙafa ne, da kai ne, da hannu ne, ta ko ina kawai idan ka nufi raga fa, Thibaut Courtois zai iya yin sa wajen ganin cewar ya ceci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wannan ƙwallon bata shiga raga ba. So magana ta gaskiya, muna yi wa Thibaut Courtois fatan samun sauƙi da kuma fatan nasara, da kuma muna masa fatan abun ya sauƙaƙa. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.